Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatul wadud kasfil ummati Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Yan uwa, Muhammad daga Mina kace in yi bayani akan wayansu abubuwa haka kaman jaki, akuya, bunsuru, rago namiji, tunkiya, shanu, rakumi da doki. Kace in yi bidiyo akai, kuna buƙata. Na ce duka Allah ya bani sani kaɗan kaɗan a ciki, saboda Allah duk sanin da ya baka kaɗan ne. Duk sanin da kake da shi kaɗan ne. Na ce maka babu matsala, amma abun da nake so in bayar yau, kamar wanda ba su da ijaba mustajab, suna zuwa gun malama ana cin kuɗinsu, wayansu suna yin aiki da gaske ma tsakaninsu da Allah baya yiwuwa, wayansu ma jagwalgwalo ne baya yiwuwa. Sauki ya zo, sauƙi ya zo da yardan Allah. Ga itacen nan, wannan kauci ne, ka gani na gwaiba, wannan kaucin gwaiba, ka gan shi, kaucin gwaiba. Ga ruwan shi da aka dafa, dama shi in ka samu kaucin gwaiba in ka dafa ruwan gashi haka yake zama. Mace wanda al'adarki yana zuwa kwata-kwata, in ya dawo zai yanke, ya dawo yanke, ciwon mara, ki tafasar da shi don Allah ki sha ki gani. Wanda take neman haifuwa bata samu ba daidai lokacin al'ada, ki tafasar da shi ya nuna sosai ki ringa sha, za ki ga ikon Allah. To wannan kaucin wanda ba su da mustajab, kun je gun malamin nan, kun je gun malamin can, duka ba mustajab. Ai ta cin kuɗin ku har ku ɗauki magani, har ku ɗauki malamai ma duka maƙaryata. Malamai duka ba maƙaryata ba ne. Akwai wayansu ne daga ciki suna ɓata malamai suna, irin wayanda ba su yi karatu ba, suna ba sa son su yi aiki, sai su miyar da kansu malamai alhalin ba su karanta ko hizib ɗaya. Kaga wannan duk kuɗin da suke karɓa gun mutane haram ne, Allah ba zai bari ba. Insha Allah. Idan ka samu kaucin gwaiba da yake haka, dakawa za ka yi. In ka daka yayi laushi, za ka ringa yaban kaɗan ka zuba a ruwa kana wanka da shi sati. Da yardan Allah fa, da yardan Allah. Mai gida, ko ayyukan da ka yi a baya wanda ba su tashi ba, in akwai na gaske za ka ga ya tashi. Ɗan kasuwa, ko da tauraron ka an saka makabarta, ka san dai tauraron ka ana sa a cikin sawun kafan shanu ai. Sai a nemi gun da jaki ya taka, a ɗebi wannan ƙasan a zo a zuba a cikin inda shanu ya taka ɗin, sawun kafan shanu, sai a haɗa wannan guda biyun a zuba gishiri a rufe. Wannan na ɓata kasuwan mutum har lahira kenan. Ko shi ne idan kika samu wannan kika yi hayaƙi da shi, Allah zai baki kasuwa. Sai dai in kin yi yau, gobe in baki yi ba ba kasuwa, sai dai kullum kullum ka ringa yi. Wanda tauraronsa ba kyau. Idan kana so ka gyara taurarinka da wannan kauci na gwaiba, za ka nema allura guda 102 adadin alman. Ba ka samu allura ƙanana 102 ba, ka nema reza guda 102, ka nema wuƙa wanda ake yankan kayan miya da shi. Ba ka haɗa wayannan ba, sai ka nema babban tukunya ka saka wannan kaucin a ciki, sai ka sa alluran, ka sa reza, wukan ma za ka yi dabarar da zai shiga ciki, sai ka sa ruwa lita 6, ka ɗora kan wuta ka bari ya yi awa 4. Idan ka tace, ba za ka cire kowanne ba, za ka juye ta duka ne a cikin wani bokiti ka bari. In ya fara hucewa, sai ka nema rariya, sai ka zuba rariya ka tace ruwan. Idan ka tace ruwan, za ka nema wuri mai tsarki, amma wankan a tsaye ake yi, ba a yin shi a tsugune. Za ka tsaya ne akan ƙafafuwanka ka yi wanka gaba ɗaya, kuma za ka tsaya har jikinka ya bushe. Mai gida, shi kenan fa. Billahi lazi, idan ka yi wannan za ka san ka yi magani da yardan Ubangiji. To, idan wani mutum kuma yana cikin wani mawuyacin hali, kamar ana bin ka bashi ba adadi, Akan bashi ma kana so ka gudu ka bar iyalanka, ka saurari bidiyon nan, kar ka je. Ka fara yin wannan ka ga ikon Allah. Wannan za ka daka shi. In yayi laushi ka nema ƙaiƙayin gero ka ƙara haɗa da wannan ka daka. Ba ka daka su su biyu ya daku sosai ba. Don Allah in gari ya waye kullum ka ɗauki kaɗan ka sa a wuta. Za ka ga abin mamaki fa. Kaucin gwaiba da rigar mahaukaci shi yake ba mutum kuɗi, baƙin kuɗi. Idan an ce baƙin kuɗi shine me? Na hannunka ba zai ƙare ba wani zai zo. Na hannunka ba zai ƙare ba wani zai zo. Kana ajiyewa wani zai zo. Ajiyayyen ba za ka taɓa taɓa ba, wanda yake zuwa a ciki za ka cire ka ajiye sauran. Wannan yana yi. Yana yi wallahi. Na yi wa kaina, na yi wa mutane. Kuɗi ba zai taɓa ƙare a wurinka ba in Allah da idan ka yi shi yanda zan zo in gaya ma yanzu. Mai gida, wannan ka yi shi ka bar ni. Ban da time na zage-zage ko kuma na irin shi ka ce shirka ko ka ce kaza, wannan can da yawarka. Ni dai na san idan kai tantiri ne an haife ka da jini, ka same ni a inda nake. Bara mu yi faɗa ba, bara mu yi ko zan nuna maka ayoyin Allah da magungunan da muke amfani da su, sai in nuna maka takarda. In ka karanta kai da kanka za ka san ba shirka ba ne. Insha Allah. To, hallo wannan da rigan mahaukaci. Mai gida, wannan idan ka haɗa za ka ga abin mamaki. Baƙin kuɗi ƙarara ta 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 zai baka. Wannan da kake gani za ka daka, sai ka nemi gashin gelan doki kaɗan, da na jaki kaɗan, da na akuya kaɗan, da na rago kaɗan, da na shanu ma kaɗan, gashishshikan gelansu. Akwai wani dabba a jeji ana kiran shi bodari. Za ka nema ƙafan bodari na baya, ƙafan hagu, ƙafan bodari na hagu na baya, ai a ciki ne sirrinsa yake. To, mai gida, akwai, in baka iya abu ba kawai ka bari shi. A ciki sirrin yake, inda yake kama kaji kowa bare tashi ba sai ya tafi da shi. To, iya kafan ne za ka samu, ko tafin kafan ne ko kashin ne, za ka daka shi sai ka ƙara haɗa da wayannan gashishikan da wannan ka daka su yayi laushi. In Allah ya yarda kullum da safe ka ringa zuba wuta kana hayaƙi ka gani. Mai gida, yanzu za a kira ka miliyoniya. Yanzu za a kira ka miliyoniya. Mai gida, na yi wa kaina. Kuma kazalika abun Allah ya karɓa, don mutane kowa yana mamaki. Wayansu sun rantse fa aljani ne yake kawo mun kuɗi. Billahi wannan ba kuɗin haka haka ba ne. Akwai wani abu a ƙasa. Wani ka fitar da kuɗi rafa rafa. Kai, su ba su yarda ba. Akwai aljanin da yake, na ce to, ni mutum ne wanda ban yarda da harkan aljani ya je ya ɗauko mun kuɗi a CBN ko a wani gida ba saboda sata. Na san kanshi, na iya, zan iya yi wa mutane, amma baran iya yi wa kaina ba, saboda na riga na yi wa Allah rantsuwa. Baran taɓa cin abun sata ba. Haka zalika hakkinka, in ka ga har na karɓa hakkinka abunka bai yi ba,